Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Da shi da Autan Kudawa, damben ₦100,000. Sannan za a yi damben Garkuwar Cindo da shi da Ramadan, damben ₦100,000. Damben su Shagon Lawali na Alhaji Musa ya sa. To bai zo ba kuma bai bani kuɗi ba. Saboda haka za su yi kasuwa, wanda ya ne musu alheri ya yi. Sannan ba za mu hura wannan damben ba, duka 'yan kallon da suke zannan nan, wanda suke zannan ya kun ƙara komawa baya. Ina gefen da kun ƙara jayewa gaba ɗaya. Saboda ana cikin dambe ku tashi tsaye. Ku kuke lalata mana wasa. Saboda ka wayannan jimana duk inda kuke zanne za a gan ku. Ku ƙara komawa can kusa da wayancan 'yan kallon. Ku koma can Allah. Ku koma can.
Yadda Ciyaman Idris Bambarewa yake arranging ɗin gidan damben shi da kanshi saboda 'yan kallo su ji daɗin kallo a wannan lokaci.
Ku ƙara jayewa. Ai ko an kawo benci dole masu mashin suna nan. Ku dai ku gyara kawai. Abokina, ci mana, ku ƙara jayewa da Allah. Ku ƙara jayewa. Irin wannan kyauta, ina ga kwanci da yaro da kafin ku taka dambe.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Tagari, Chairman Dambe Supporters Association of Nigeria. Mun zo ne da ɗan gudunmuwa da za mu baiwa wato Garkuwan Cindo ₦10,000 ya sha ruwa saboda wannan wasan da za su buga. Sa'annan shi ma Ramadan ga ₦10,000. Bayan haka kuma akwai wasa da muke so a buga a wannan gida ranar Lahadi mai zuwa tsakanin Ramadan da Autan Kudawa, 200,000. In za su buga su fito su gaya mana. Autan Kudawa da Ramadan, ba wani maganar wai muna zumunci, muna da kyakkyawan fahimta. In Autan Kudawa bai bugi Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? Wannan shine kawai mu abin da muka sani a filin dambe, a fito a buga, a fito a buga, saboda mu kai ne namu kuma kai muke so ka nuna mana jarumta.
Autan Kudawa da fito ana gaban kana. To a saurara jama'a, akwai abin da yake faruwa a harkar dambe. Ramadan ya ce dambe neman abinci ne. Tun da an sa ₦200,000 da shi da Autan Kudawa, kuma ni ba ni na sa ba. Wannan bayan Allah su suka sa wannan kuɗin. Saboda haka wannan kuɗin za a bari su tafi? Suka ce za su yi. Saboda haka kuma dakta suna ma godiya kuma suna farin ciki. Sun amince kuma za su yi wannan wasa saboda wasa ne. To amma yana so ya ci a baki. Za ku yi wannan wasan? Idan kun amince za ku yi, za a ɗauko da ₦200,000 a bani yanzu in nuna wa duniya. Za ku yi wannan wasa saboda kar a yi ƙarya wa 'yan kallo. Ita wasa zumunci ne. Ana dambe kudu da kudu, ana dambe arewa da arewa, don mutunci bai hana dambe. Saboda haka me kuka ce? Kuma ya ce yana son ya ji amincewa. Ya ce kai magana. Ya ce kai ne babba, kai magana. In ka amince, ya amince. Ka amince? Sai ku amince. Dan ba za a yi ƙarya wa 'yan kallo ba. In ka amince ka amsa, zai labarin na ba kan zai tura kuɗin.
Bago, bago.
Ramadan, Allah ya nuna. To jama'a, yanzu a fara namba account. Ali Terminator, ka fara namba account ɗinka. Ka bi shi ya tura kuɗi. Tana account na Ali Terminator. Kana tambaya suna wani ba sa hannu, suna hannu Ali Terminator. To a saurara da Allah. A saurara. Na da baba Gambare ya kuzo ciyaman na jama'a na ƙasa. Baba mai anguwa Ɗanlami Alhaji Yawu mai wake da Bello Zamfara a gurguje su ma suna da kyauta na musamman wanda.
Ba haɗe ba da tuba.